الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نواه.
فصل.
Wannan fasali kenan, haza faslun. Eh, mun gama da fasalin raya matattu ko? Yanzu kuma za mu shiga sabon fasali.
في إبراء المرضى وذوي العاهات.
Da yake bayani a cikin Ibra'il Marda, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya warkar da marasa lafiya, wa zawil ahati, da kuma raguwar masu cututtuka kala daban-daban. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi tasrifi a cikin mu'ujizozinsa. To akwai warkar da mara lafiya kai tsaye. Yau idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya warkar da mara lafiya, ai ba sai na ƙara muku bayani ba ko? Kun san yayi ne da ƙudura Allah. Babu wata ƙudura la ta taharraku zarra wala yasqutu min waraqatin bis sama'i wala yabisin ko wala radibin wala yabisin illa Eh, wannan aqidar ta Ibnu Asakira.
في كتابه.
Ba wani abu da zai motsi face in yayi wannan motsin to Allah ne yasa yayi. Idan aka jingina maka wani abu da kai, to ara maka akai kawai, niyabatan aka dan faɗa dan watakila kai ne ka zama sababin abin, amma a haƙiƙan mai yin aikin Allah ne. Allah ya sa mun gane. Yanzu a wake ɗaukan hoto kyamara? Mala Aminu, Mala Ali. Haka za ka ce, ba za ka yi shakka ba, kai tsaye za ka faɗa kuma ba ka yi shirka ba. Amma a haƙiƙa ba su da tasirin cikin su ɗaga hannunsu ma haka, sai in Allah ya yarda za su. Amma in na faɗa niyabatan, inda ba shirkan nake nufi ba, an fahimta? Idan ina nufin na ba su makami ne na su aikin Allah, ai ko ruwa in suka sha na ce su suke da ikon shan ruwa, na cire tasirin Allah, to na shirka. Amma da abin da na yi don na jingina wani abu zuwa wani mutumi ko wani halik, to makaminsa daban, aikinsa ne ya yi aiki a irin matsayinsa na ɗan adam. Wancan kuma haƙƙin Ubangiji subhanahu wataala shine samar da abu da tasirantar da shi akan wanda aka ba tasirin yayi. Kada a ringa gwaranci ana haɗe abu biyu. Ibn al-Qayyim yana cewa lillahi haqqun la yakunu li ghairihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min duni tamyizin wala burhani. Allah yana da haƙƙinsa wanda ba wanda yake da ikon ya shiga cikin abin yi tasiri. Sanda na ce Ubangiji Albasiru, Ubangiji menene ma'anar Albasiru? Mai gani. Haka a lokacin zan iya ɗauko an ce Malam Hamadu Albasiru. Ana ma suna, muna da mutane Basiru, sunansu Basiru. Ka san Basiru ta Allah daban, Basiru ta Malam Hamadu daban. In ka haɗa shi ka zama bagwari. Haka ne? Idan na ce sarki ya sa a kashe wani, dama sarki yana kisa? Wataƙila da umarninsa aka yi ko kuma shi ya sa a yi. Haka ne? Misali, amma a haƙiƙanin mai kisa, mai ɗaukar rai, Ubangiji ne. Kaga haƙƙi biyu ne, sai ka iya bambance shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala wata ran sai amfani da haƙƙi akan wani. Misali, wa yake ɗaukar rai? Ina yawan sa misalin nan, mala'ika Azra'ilu. In ka zo kana interview da ni, ka tambaye ni Abubakar dan Umma, waye yake ɗaukar rai? In na ga dama in ce mala'ika mai ɗaukar rai, ko in ce Azra'ilu ko malakul moti, duk dai gashi nan bisa saɓani. Kuma ba wanda zai tume ni ya ce a malam ka yi shirka. A kai ma ka san ban yi ba. Da ka ce na yi shirka sai in ja ma aya in ce Allah ne ce mala'ika ne ke ɗaukar rai. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila. To ai jiya kuma an hira da Malam Bashir ya ce ai Allah ne ke ɗaukar rai. In ce shi ma daidai ya faɗa. Allahu ya tawaffal anfusa Hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Malam daidai yayi, ni ma daidai nayi, sai dai tawa da tasa da bambanci. Ni da nake faɗa ina nufin wanda aka wakilta yayi, dan haka dan na jingina masa aikin ba shi yake nuna cewa na mai da shi Allah ba. Ta'ala Allah an zalika uluwan kabira. Saboda haka sai mun kula da wannan karatun, shine zamu ji daɗin tafiyar da abu. Yanzu da kace annabi yana warkar da marasa lafiya, shikenan sai wani ya ɗauko abin ya canja masa kala, sai ya ce a'a, ga annabi Ibrahim ya ce iza maridtu fa huwa yashfi. Sai ce ai kaji ka daina mun gwaranci irin ta annabi Isa da ya ce Allah ya bani dama ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi idhnillah.
أكمها بإذن
Ina warkar da makafi, ina warkar da kutare da izinin Allah. Ka gani? To saboda haka shine zancen dingina wa mutum aiki ba shi yake nuna cewa kawai daga jingina masa aiki ya fito. Da haka yanzu wannan alƙaliyar da ya tashi kawai sai ce fasali ne a cikin mu'jiza annabi cikin warkar da marasa lafiya. Annabi ya warkar da marasa lafiya da sauran cututtuka. Allah ya yarda da shi.
آمين. أخبرنا أبو الحسن علي بن مشرف فيما أجازنيه وقرأته على غيره قال:
Abul Hasan Ali ibn Musharrafin ya zantan mun cikin abin da ya bani labari cikin abin da ya mun ijazarsa, kuma na karanta wannan a gurin waninsa.
قال: حدثنا أبو إسحاق الحبال.
Ya ce Abu Ishaq al-Habbalu ya yi mana hadisi.
حدثنا أبو محمد بن النحاسي.
Abu Muhammadu ɗan Nahasi ya mana hadisi.
حدثنا أبو الوردي.
Abul Wardi ya mana hadisi, shine ya rawaito sira Ibn Hisham. Ai zaka ji kowane littafi akwai wanda ya rawaito shi.
نعم.
Muwadda ya rawaice ta? Yahaya dan Yahaya Laisi. To waye ya rawaito ta din da zaka ji yana cewa qala ɗansa Ubaidullahi shi ya karɓa a gurin Yahaya. Sai ce Ubaidullahi ya ce Yahaya ya gaya mun, Maliku ya gaya masa. Duk muwaddar duniya a haka take. Tamu ta Yahaya dan Yahaya Laisi. Waye rawaice Sahihul Bukhari? Firabri. Firabri. Akhiruhum tahdisun Firabri. Eh, Firabri, malam Firabri mafi ita ce nuskan mu.
نعم.
Firabri akwai ta su waye waye da duk zaka ji su. Waye rawaice kaza waye. To Ibn Hisham siran nan shi kuma duk wanda duk sanda zaka ji an ce Ibn Hisham ya ce, to shi Ibn Abul Wardi shi ne yake faɗa.
نعم. عن البرقي.
Daga malam Barki Abdurrahimi.
عن ابن هشام.
Daga malam Ibn Hishamin mai sira masanin tarihi.
عن زياد البكائي.
In kana so ka cika malamin sira sai kana da sira Ibn Hisham. Eh, a dai siyaru gaskiya Allah ya zaɓe shi Ibn Hisham ba.
نعم.
Ko akwai sharhinta, ya sunan sama wanda Suhaili yayi sharhin sira Ibn Hisham, Rawdul Unuf, Rawdul Unuf.
عن زياد البكائي.
Daga Ziyadul Bakka'i.
عن محمد بن إسحاق.
Daga Muhammadu dan Ishaqu.
حدثنا ابن شهاب.
Ibn Shihabin ya mana hadisi.
وعاصم بن عمر.
Da Asimu dan Umaru dan Qatadata.
بن نعم. وجماعة ذكرهم.
Da wasu jama'a da ya ambace su.
بقضية أحد بطولها.
A cikin labarin kisar yaƙin Uhudu da ya kawo ta da tsawonta, al-Imam al-Bayhaqi ya kawo.
قال: وقالوا.
Qala Ibn Ishaq ya ce wa qalu, su ma sun faɗa rago shehun nan namu.
قال
Sa'ad ibn Abi Waqqas.
نعم. قال سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه:
Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah ya yarda da shi, ya ce:
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم ليناولني السهم لا نصل له.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Uhudu ya dinga miƙo min kibiya wadda babu ruwa a cikinta, sai ya miƙo min ita ya ce gashi.
فيقول: ارمي به.
Sai ya ce har i harbi da ita ya Sa'adu.
وقد رمى رسول الله صلى الله عليه وسلم يومئذ عن قوسه حتى حتى اندقت حتى اندقت.
Ka san haka Sa'adu ya dinga yi. Shine ya samu wata falala.
نعم.
Ka san mu a nan mu ne muke cewa annabi fidaka abi wa ummi. To a ranar Uhudu Sa'adu shi kuma annabi ne ran gaya masa ilmi Sa'adu fidaka abi wa ummi. Sa'adu in ya juya saboda gwanin harbi ne sai ka ji fau, saboda gwanin ta harbi.
نعم. ارمي
Wa qad rama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ranar Manzo Allah ma ya gwada gwaninta a gurin harbi da kibiya sallallahu alaihi wasallam.
نعم. حتى اندقت.
Eh, ya dinga harbi yau ma izin a wannan rana an kausi da kibiyarsa da bakarsa hatta da sai da ta karye, sai da wato bakar ta karye saboda harbi. Allahu akbar.
وأصيب يومئذ عين قتادة.
A wannan rana ne aka samu idan Qatadatu.
يعني ابن النعمان.
Yana nufin Ibn Nu'mani.
حتى وقعت على وجنتيه.
Har sai da idansa ya zazzago akan kumatinsa.
فردها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mayan masa da idansa.
فكانت أحسن عينيه.
Sai ta kasance mafi kyawun idanuwa a cikin idanuwarsa. Allah ya yarda da shi. Ya faɗa ai yace kuntu attaqi as-sihama bi wajhi duna wajhi rasulillahi. Ana yaƙi ina kai fuskata saboda ka a samu annabi. In aka harbo sai in kai fuskata. Yace ana cikin haka, ana cikin haka, fa kana akhiruha saman nadrat minhu hadaqati. Kibiyar ƙarshe kawai sai ta sauka akan ƙwayar idanuwata. Buk sai ta fito ta zazzago ƙasa. Yace sai ya ɗauka ya tafi da ita gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ya ce falan mara afika fi dami at aina, yana ganin ta a ido na dama at aina, sai idan sai fara hawaye saboda kana li naf'il ghairi julla hanini. In kaga tashin hankalinsa to wadan a cikin al'ummarsa wani ya shiga musiba. Ya ga idan qatadar ta annan sai ce a'a, me ya fara ka? Yace ya rasulullah, har bi na aka yi kibiya ta fasa min ido. Sai manzon sallama ya ce to shikenan, ga zabi, kana so ka zauna a haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ban maka aljanna, ya baka aljanna? Qatada ta ce ya rasulullah, ina son aljanna amma kuma ina da wata mata, ya rasulullahi, ina son a mayan min da ido na kar ta gana kuma mai ido ɗaya, ina son ta. Ya yi fadanci. Allah akbar. Shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, kawai sai ya ɗauka sai ya mayan masa da ido. Ya ce ko yanda yake gani idan dama ne, yanda yake gani da shi baya gani da na hagu. Ya ce kuma tun da shugaba ya mai da idan, ko idansa zai ciwo sai dai ɗaya yi, banda wanda annabi ya mayar, shi wannan ba zai yi ba. Ɗab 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 a take aka mai da jijiyoyin, aka mayar da su suka koma. Ɗabibul adibbahi sallallahu alaihi wasallam. Wa adata ala qatadata ainan faya hatta mamatihin najala'u. Salli
ya rabbana wa sallim ala man
huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, likitan likitoci kenan. Allah ya ba mu albarka annabi. Ka san ana ciro ido dama al'ada, ana ciro shi.
Na'am.
A yi masa aiki a mayar da shi, amma sai ka daɗe tukunna kafin ya koma daidai. Ci gaba da sa gilas, ci gaba da kaza, a yi juna juna, a waye a waye, sannan idan ya koma daidai. Amma wannan da yake haɗa da likitan likitoci duk ba a wannan ba, kawai sai aka mayar. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Ba shi ne ake ba labarin wata lalata wai wata yarinya ba, wani dattijo ina Tanko a fage ne, wai ya je irin asibitin mission ɗin nan za a yi masa aikin ido saboda lalata irin ta yarinyar da ana kayan mata kiristoci suna aikin ido. Bar tashi mai tambaya ba sai da ta zazzago idan ta ciro shi za ta fara yin aiki. Gashi bai na gani. Sai ta ce ai ku matsalar ku, ku matsalar ku musulmi, in an ce Annabi Isa dan Allah ne sai ku ce ba ku yarda ba. Ya ce in juwa. Allah ke ya ce wai shi ne ma babban ɗansa. To idansa yana hannu. Allah ya kai Allah ya kyauta. Astaghfirullah alazim. Allah akbar. Lokacin sai na Umar ibn Abdul Aziz, wani daga cikin jikokin Abu Qatada ya zo.
Na'am.
Da ya zo gurin Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz sai ya rera mai waƙa ya ce abuna alladhi salat alal khaddi ainahu faruddat bi kaffil Mustafa ayyuma raddi. Yace ni ne jikan wanda idansa ya taba zazzagowa ranar yaƙin Uhudu, Annabi al-Mustafa ya mayan mai da idan. Fa'adat kama kanat li awwali amriha fa ya husna ma ainin wa ya husna ma khaddi. Yace ya mamakin kyan idan Qatadatu, ya mamakin kyan kundukukinsa, a take idan ya koma. Sai na Umar ibn Abdulaziz na jin wannan Sai ya miƙe ce, to ai wannan kai na daban ne, tilkal makarimu la qa'bana min labani. Shi babi ma in fa'ada ba'du abuwala. Sai tashi ya ɗauko shi ya canja mai guri ya ba shi kyauta sama da ragowar yan uwan nasa saboda jikan Qatadatu ne. To wannan mu'jizar ta gidansu ce shi kadai. Allah ya mana muwafaqa. Allah ka inganta mana idanuwanmu, ka haskaka su da hasken Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Allah ya mana muwafaqa.
آمين. نعم. وروى قصة قتادة رضي الله عنه عاصم بن عمر بن قتادة ويزيد بن عياض.
Asimu dan Umaru dan Qatada shi ma ya rawaito wannan kissa. Yazidu dan Ayyadu dan Umar dan Qatada shi ma ya rawaito wannan kissa.
ورواها أبو سعيد الخدري عن قتادة.
Abu Sa'id al-Khudri ya rawaice ta daga Qatadatun kansa.
وبصق على أثر سهم في وجه أبي قتادة يوم ذي قرد.
Shi lafazinsa shine Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tofi a idan ainihin Abu Qatadata a ranar yaƙin Ziqaradu. Eh, wannan tuntuɓe ne na masu riwaya. Ranar yaƙin Uhud aka yi haka. Ka san wato yaƙin Uhud shine yaki mafi haɗari da shugaba sallama ya a rayuwarsa. An ce da an rubuta shugaba zai yi shahada to a yaƙin Uhud ne. Da a yaƙin Uhud za yi. Yaƙi ne da ya ɓaci bai kyau ba. Ya ɓaci iya ɓaci. To amma kuma da ƙarshe Allah ya zo da taimakonsa, ya taimaki annabinsa sallallahu alaihi wasallama. An kwaci, wato an kwaci kai da ƙyar sahabban nan an sha fama. To kuma aka ci gaba da yadda ake. To Allah ya mana muwafaqa.
آمين. قال فما ضرب علي ولا قاها.
Yace tunda annabi ya samun shi ma daraba alayya bai kuma yi min ciwo ba, wala qaha kuma bai kuma yi min wani miki ba, kawai lafiya lau aka sai kuma yanda yake.
وروى النسائي عن عثمان بن حنيف.
Nasa'i ya ruwaita daga Usmanu dan Hunayfu.
نعم. أن أعمى قال يا رسول الله ادعو الله أن يكشف لي عن بصري.
Wani makaho ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya Rasulullah, kai mun addu'a Allah ya yaye mun makanta ta in dinga gani.
قال فانطلق فتوضأ ثم صل ركعتين ثم قل.
Ya ce to je ka yi alwala kai sallah raka'a biyu sannan ka ce
اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة.
Allahu akbar. To ga ismullahi al'azam nan. Makaho ya zo ya kawo kuka ya ce ya so ana son ka buɗe min ido na in dinga gani. Ka san shi abin motsawa yake. Eh?
نعم.
Sai ya tashi sai a yi mu'jiza kenan. Ba wai koyaushe ne sai a yi ta yin mu'jiza, a yi ta yin karama, a yi ta yin a'a. Sai wani dalili ya tashi wataƙila don ana son a kafe imanin wasu ko an yi tahaddi ko wani abu mai kama da wannan. Shi yasa za ka ga wato yanzu kamar da ake faɗa yaƙin Uhud ɗin ya ɓaci. Yanzu irin abubuwan da aka yi shugaba alaihi salatu wassalam a yaƙin Uhud, da an aiwatar da mu'jizar lokaci ɗaya, yana ɗaga hannu ya ce Allah ka shafe wa'annan, duk sai an shafe su, wallahi sai an shafe su. Amma haka ya dinga roƙa musu gafara ma, yana Allah ka yafe musu, Allahumma ghfir li qaumi, wani lafazin Allahumma hadi qaumi, Allah ka shiri mutane na, fa innahum la ya'lamuna, su ba su sanni ba ne shi yasa suke yin haka, har da uzuri. To saboda haka kaga ai mu'jizar ba koyaushe ake bayyanar da ita ba. To shi wannan a makaho da ya zo gurin Annabi alaihi salatu wasalam sai ya zo a kan gaba, yana zuwa ya ce ya Rasulullah, makanta nan nake son a kautar min da ita. Sai shugaba ya ce je ka kai alwala. Ya je ya alwala, ya ce kai sallah raka'a biyu, ya sallah raka'a biyu. Sai ce to ka faɗi wannan kalma ka ce Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyir rahmati ya Muhammadu.
نبي الرحمة. يا محمد إني أتوجه بك إلى ربك أن يكشف عن بصري.
To ga ta nan ita ce. Allah ya sa kan mu manta a rubuto wannan ɗin. Amma wajen an ya kashi an basiri ɗin ana sa ayya qadiya hajati ko ayya qadiya hawaiji, ayya qadiya hajati za a sa.
نعم. نعم.
Eh, ina tunani na yi, in kuma wani ya riga mu samun lada sai ya buga sai a ɗan rarraba a riƙe wannan. Addu'a ce da ake yin ta kuma sahabbai sun yi ta sun ga fa'ida. Duk abin da ya kulle maka ƙofa in kai ta to ta buɗe idan makaho ma ballantana kai abin naka ya kai makanta ne. Yayi sallah raka'a biyu, shugaba ya ce kai wannan addu'a ka ce Allahumma inni as'aluka, ya Ubangiji ni ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, ina kamun kafa zuwa gare ka, bi nabiyyika Muhammadin, Saboda girman annabinka Muhammadu na sha shi a gaba, ina son anya ka shi fa an basari, Allah ka yaye min in dinga gani, Allah ka yaye min makantar nan tawa.
اللهم شفعه في.
Allah ka bashi ceto na.
قال فرجع وقد كشف الله عن بصره.
Allahu akbar. Yace wallahi da ya tafi sai gashi ya dawo, Ubangiji subhanahu wataala ya yaye idansa, ya zama yana gani. Hadisin al-Imam Tirmidhi ya kashi, Nasa'i, Amal Yawmi wal Laila, Ibn Majah, al-Imam Hakim da Baihaqi, sanannen hadisi. Da yayi wannan addu'a sai Allah ya buɗe masa idan, ya ce wallahi da ya dawo sai gashi yana gani. Shi Alawi yayi dogon bayani akan wannan addu'ar a cikin littafinsa Mafahim Yajibu an Tusahha, kuma ya kawo maganganun malamai da sauransu. Kamun kafa da annaba aka yi karara. Albani ya yi muhawala sai ya soki hadisin, to amma saboda na ajiye magana da tattauna isnadin nan saboda kasu warware mana mamu abin da muke gana, kamar ana bata lokaci, ba kowa ne yake gamsuwa da ko gane ma me aka dusa da magana isnadi ba. Shi yasa za ku ji ma na daina yin ta kwana biyu, kawai mu dora mu mun yadda da abin da muke karantawa akan haka muke. Yayi ƙoƙarin ya soki wannan hadisin amma bai soku ba. Abokina Malam Muhammadu ya ce idan mutum ya ce gurin sa ya ce yana son ya bashi hujjojin tawassuli, sai ce masa ya je ya siyo littafin shi Malam Albani din.
Na'am.
At-tawassul wal wasila. Sai ce malam ai kuma sukar tawassuli aka ce ai littafin shine hujjar kama kafa da annabi.
La ilaha illallah.
Ya wahala da kansa ya je ya tattaro maganganu da ba ɗaya da hadisan da suke nuna za a iya kama kafa da annabi. To haɗo su ɗin da ya a gurin malaman hadisi, wasu sun ƙarfafa wasu, aƙalla sun kai daraja hasani. Wancan ka kaddara da ifi ne, wancan ya kawo da ifi, wancan ya kawo da ifi, wancan ya kawo da ifi, suka haɗu suka haɗu, to yi qawwi ba'daha ba'dan. Amma ka kaddara ma da ifan, balantana akwai ingantattu a ciki. Gashi gashi an kama kafa da shugaba sallallahu alaihi wasallam, kuma ido ya buɗe. Allah ya ba mu albarka annabi.
آمين. وروي أن ابن الملاعب الأسنة أصابه استسقاء.
Allah ya biya bukatunmu. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyyir rahmati ya Muhammadu inna natawajjahu bika ila rabbika ay yaqdi hawaijana. Ya Allah, muna kamun kafa zuwa gare ka, muna kamun kafa da girman annabinka Muhammadu
صلى الله عليه وسلم.
Ya nabiyur rahmati, ya nabiyut taubati, muna kamun kafa zuwa Ubangiji Allah ya biya bukatunmu, ya share hawayenmu. Kowa da bukatarsa bai kulle a zuciyarsa, an ba da minti ɗaya a shaidawa Allah a albarkacin wannan addu'a da wannan makaho, Allah ka yaye masa. Ubangiji ka gwada mana kasaitarka saboda girman annabinka. Bukatar da aka shaida Allah ka biya ta. A shaidawa Allah buƙata minti ɗaya. Allahumma inna nas'aluka man tujibu ya nabiyur rahmati. Allah ka amsa mana bijahil Fatiha. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
وروي أن ابن ملاعب الأسنة أصابه استسقاء.
An ruwaita kamar da Abu Nu'aymin ya kawo, akwai wani mutumi da ake ce masa Ibn Mula'ib al-Asinna, sunansa kenan.
نعم.
Eh, to shine an ce shine wato Amiru dan Malik. To shine ya wato ciwon ciki ya same shi, shine istisqa, irin kumburin cikin nan.
فبعث إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخذ بيده حثوة من الأرض.
Sai tura gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya Rasulullah, a ba ni da lafiya, a taimaka a bani magani. Shugaba sallama sai ya ɗebo ƙasa, da ɗibi ƙasa da hannunsa sallallahu alaihi wasallam.
فتفل عليها ثم أعطاها رسوله.
Sai tofi a cikin ƙasar, sannan ya bawa ɗan aiken nasa, tunda shi ana magana Ibnu Mula'ib al-Asinna ɗin ma kamar bai musulunta ba a lokacin da ya wannan abu. Wasu malaman suna cewa bai musulunta ba a lokacin da ya turo yana neman a bashi magani. Sun yadda ya rifu na kama ya rifu na abu na sun yadda shi annabi ne sallallahu alaihi wasallam, amma saboda inadi sai suke musawa. To shine Annabi alaihi wasallam sai ya ɗibi ƙasar Kawai sai ya kai tofi a ƙasar.
نعم.
Ya ba wa ɗan aikin ya ce je kai masa.
ثم أعطاها رسوله فأخذ متعجبا يرى أن نعم أن قد هزئ به.
Ɗan ake kawai sai ya karɓa, yana mamaki, ni da na zo karɓan magani sai a bani ƙasa.
فأتاه بها وهو على شفا.
Ni da na zo, kamar yana ganin kamar an masa izgili, ni da na zo karɓan magani sai a ɗibi ƙasa a bani. To kawai sai ya tafi da shi dai je kai masa. Yana kai masa, shi kuma Ibn Mula'ib al-Sunna kawai sai ya ɗauka ya amfani da ƙasar nan.
فشربها.
Ya shata.
فسقاه الله فشفاه الله.
Allah ya bashi lafiya. Yana gab da mutuwa, wahu ala shafa, gab da mutuwa yake, yana kan gargara, yana haka yana haka, amma da aka kawo mai ƙasar ya sha, kawai sai ya warke, sallallahu alaihi wasallama.
وذكر العقيلي عن حبيب بن فديك.
Malam Uqaili ya ruwaita mai littafin Ad-Du'afa.
نعم. عن حبيب ويقال فريك.
Daga Habibu dan Fudaiku. Haka yake alaihi salatu wassalam. Shi ne ake cewa wato laƙani. An fahimta?
نعم.
Za a ji a ce je ka kai addu'a ka sa zuma farar saƙa, ko je ka kai addu'a ka haɗa da nono. Duk abin da aka bayar aka ce laƙani ne, in dai ba saɓan Allah ba ne a cikin abin, kama a ce ka haɗa da jini ko bawali, kaga wannan ai najasa ne. Duk abin da yake najasa ne to haramun ne kai aiki da shi. Amma dan an ce wata fa'ida ce wani yake da ita, ita fa'idar yinta sai an yi kaza. To idan aka yi kaza ɗin, in aka ce ka sa laƙanin, to ka yi shi ba komai. Allah ya hore wanda ya sa halima sai ba komai. Kaga Annabi alaihi salam ai zai iya daga hannu ya ce ya Allah ka bashi lafiya, amma saboda girman aikin da kuma girman ƙasar Madinan da kuma sirrin da Allah ya sa a ciki, kawai sai ɗauka sai aka ɗibi ƙasar da ita aka yi tofi sai aka bashi aka ce ya je. Wani zubin a ruwa za a yi, kai wani zubin ma yanzu mutanen Annabi Musa waɗanda suka kashe ɗan uwansu, wa iz qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Da suka kashe ɗan uwansu, da wani lakani aka ce su raya ɗan uwan nasu? Jelar saniya, wani kashi da ake ce masa indiyiri, aka ce zai samu jelar. Sirrin wannan siraya shi kawai daga sun dake shi da jelar zai tashi. Haka ne Annabi Yusufu mahaifinsa da yake son Allah ya warkar da shi ya bashi lafiya ta ciwon ido, sai aka zama lakanin a jikin riga yake. Yace in kuka je, idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abiyati basira, ku tafi da ita, kuna zuwa ku jefa a idan babanmu, kuna jefa mai zai dawo yana gani. Falamma an ja al-bashir alqahu ala wajhihi, ana jefa masa. Annabi ai Allah yana ko ina, da ya daga hannu ya ce ya Allah ka ba babanmu lafiya, daga ran sai ya shafa, za a amsa. Amma dai watakila addu'a tana tare da a haɗa mata sirrin tafiya da rigar. Saboda haka idan malami na Allah ya ce yi abu kaza, haka ne, to idan ka yi shi da kyakkyawan niyya, watakila ce kai sadaka ko kai kaza kai kaza, to in kai wannan za ka ga Allah ya biya maka. Ba wani abu da ya la mani amin zalik, ba abin da zai hana wannan abubuwa. Allah ya ba mu dacewa. Ka san yanzu ana so ya ce maka ina hujjar ka kawo aya da hadisi, ko kai kuma sai kai ta duruduru, ai sai ka duba Buhari, ka duba Musa, ya raina ma hankali. Shi abubuwa nawa yake ba shi da aya ba shi da hadisi. Yanzu kawai haka aka ware aka ce duk limamin da zai shiga maka rawani zai yafa haka, limamin da zai limanci sai dai yafa rawani ya sa a baya. Su suka shirya wannan shigar tasu. GC din tsayi ya sunan ta kan ce GC uniform go uniform din limamai ne suka zauna suka tsara. In ka ce waye ce ai wannan, kaga ashe annabi na ɗaro ne yake haka sallallahu alaihi wasallam, amma su ba su yadda limami na ɗaro ne haka saboda sun tsara sun ga haka muka ya kamata mu yi, kuma ba laifi ba ne, ai shari'a faɗi ne da ita, amma ba yanda za ka yi ka halatta wa kanka kuma ka zo ka haramta wa. Haka ne? Ba zan yi salatul fatih ba, me yasa ba za ka yi ba? A'a, ni ban gamsu da ma'anoninta ba gaskiya, shikenan ka kuɓuta. Ba zan yi salatul sabiqi ba, me yasa ba za ka yi ba? Gaskiya ni ban gamsu da ma'anoninta ba, shikenan. Amma sai ka ce ba zan yi salatul fatih ba, ba zan yi salatul sabiqi ba, ba zan yi salati kaza ba, me yasa? Saboda ba ita annabi yayi ba. To anan rigimar take, saboda ba ita annabi ba. To annabi ya ce iya wanda ya za a yi, kaga dai wanda ya yi salati ibrahimi ce, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Iya ita za a yi, to na yadda. To.
To kai kuma me yasa kake taka? Ina naka nassin? Gwara ita wannan matakila salatul fati ana cewa ta Sayyidina Ali, in kai ƙasa ƙasa a ci Abdul Qadir, in kai ƙasa ƙasa ta yi shura akan hannun Shehu na Ahmadu Tijani. Salatul sabi kowace a cikinsu dai ta haura shekara 100. Haka ne? To kai kuma naka da kake yi na kurkusa kurkusa, shi kuma waye zo da shi? An yi tifaki ma duka a cikin littafan da malam wani da malam wani suka rubuta, ba wanda ya fara da salati Ibrahimi, kowa nasa yake yi. Wanda ce da'imain almutalazimain al-akmalain ala ashrafil anbiya'i wa as'adin nabiyina wal mursalin wa kace ce wa ce dai duk gashin shi gaba ɗaya babu shi. Kai ma ka ce to kai ma ina naka kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Kai waye ce kai wannan? Ka hana nuna wani kuma ka zo ka ringa yin naka. Kaga wayan akori wayan ashaɗin yani. To fahimtar shari'a ya kamata kowa ya yi. Shari'a faɗi ne da ita. In dai ba saɓan Allah mutum ya abu ba, to ba wanda ya hana shi, ba wanda ya hana ka. A ya halatta kai. Yanzu addu'o'in da muke yi da yawa ba su annabi ba. Duk addu'ar da kake so ta biyan buƙata annabi ya yi irin ta, amma da yawa muna yin irin namu wanda watakila muna ganin shari'a ba ta hana mu ba, za mu yi takhassusi akan wannan. To shine ginin tsarin shari'a. Yana nan manhajus salaf, al-imam al-Sha'alawi ya yi shi, ya yi dogwayen bayanai akan wannan. Allah ya mana muwafaka.
Amin.
Allah ba mu dacewa. Ballantana maulidi. Wani malami da girman sai ya wallahi maulidin nan da sunna ce, da ya zo a shari'a wallahi da mu za a yi. Hujjar mu kawai annabi ba, dan haka ba za mu yi ba. Shekara nawa annabi? Annabi ya shekara 23 yana da awabi ba. Abubakar ya shekara 2 da kaza, Umar ya shekara kaza, Usman ya yi. Bayan wafatin annabi na Aisha shekara ta 40 bayan wafatin annabi da yan kai, amma ba taɓa maulidi ba sai yanzu. Kaga ai magana kamar gaskiya ce, sai ka ce ko haka ne kai ta shauda kamar haka fa. Wannan ba ku labarin wai yara sun dame shi yana karatu, ce ku tafi can gidan ana sadaka. Kawai ya ga yara sun tafi da gudu, ce shi ne muke ce kai ko gaske ne. Kawai ya bi su, shi ya kirkira abinsa ba. To kai ma sai a yi mata shauda. To kai ma sai ka mai irin taka, irin ta shehun. Yana sauran gidansa shauda can sama, shehu jihadai. Sai wani kira shi ce karama kalla da Allah zo ka ji. Sai shehu ya sauko ya sauko ya sauko ya sauko har ƙasa ba. Sai je kunnen sai ya raɗa mai ce da Allah bara nake sadaka za ka bani. Shehu girgiza kai ce to shikenan zo mu tafi. Suka da da suka wucin saman gida, ya ce ka kunnen ka. Sai ci mai raɗa mai ce ba ni da hali. Kaka yara ma daidai da daidai. Yanzu na ta sama yawan ka ce da Allah bara nake yi, za a samu na baya daga sama kaka sai ba shi amsa. Amma yana can sama ka sauko, ya sauko da shehu da ƙasa. Ya zo kuma wai saboda bara wai ya raɗa masa wuri. Abinda zai iya gane da nisa ya ce wai bara yake ce to zo mu tafi shi ma. Shi ma ya dace kai sama gida. Shi ne shi ma ya raɗa mai ce ba hali. A haka ne mana. Ba wani wanda zai zo halar da kai da yake nemo nasi nemo kaza. Maulidi annabi bai ba, shi yasa ba za a yi ba. Sai ka ce shiga gida ka ɗauko ƙur'anin gidanka. Zai ɗauko ƙur'anin ka, ƙur'ani ka ce da Allah ka taho da biro da kilina. Zai taho da kilina da pencil. Yana ɗauko ƙur'ani ka ce masa gaba ɗaya wannan ƙur'anin biɗa ce, annabi bai san da an haɗa shi ba sai bayan wafatin shugaba sallallahu alaihi wasallama da sama da shekara 10 aka haɗa wannan alƙur'ani. Sai ce maka ai sayyidina Usman ne ya haɗa shi, shi kuma sayyidina Umar Usman yana cikin khulafa'ur rashidun. Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidun. To shikenan mun yadda. To ai da sayyidina Usman ya haɗa Qur'anin nan, shi kuma ba wasali a ciki, ba ɗugu, shi ma khulafa'ur rashidun ne suka yi, rashidun ne suka yi shi. In yana da karatu zai gaya maka a zamanin Hajjaju dan Yusuf Saqafi aka ƙirƙiri wani abu sunansa wasali da ɗugu. Kuma shi wannan Hajjajin ma ba ma sarki ba, adalin sarki bane, azzalimi ne. Kuma gashi yanzu karatun in ba wasali ba harafi ma ba zai karanta ba. Kaga ƙarshen biɗa kenan. Idan da gaske kishi kake, duk abin da annabi bai ba ba za ka yi ba. To don Allah duk wasalin gidanka da ɗige-ɗigen nan na Ƙur'ani duk ka shafe su, ka sa kilina ka goge, sai ka tabbata cikakken mai kishin abin da annabi ya. Tunda ka ce ba matsala.
In bid'a kai al'ada ba komai, zan iya sa riga, zan iya sa hula, wannan ba komai, wannan al'ada ce. To shi alqur'ani shi ma al'ada ce?
نعم.
Saboda haka kayi mai tashau da shi ma ka kai saman gidanka, ko dai ya sauko a hankali ya tafi, ko ya ɗaga rigima ya rago da suka rage masa su ma ka tarwatsa mai su. Tunda ai daga abin a fili, hujjar ka annabi bai ba, a ɗauka hakan ma ba haka ba ne ba. Kawai sigar abin aka ce an canja, shi kuma yana nan yana ikhtilafi gurgudan yanda yanayi yake da gurgudan yanda zamani ya zo, kuma kowa da irin yanda yake nasa. Allah ya mana muwafaka. To shine nake son da Allah a daina ruɗa mu, a dinga ɗaukan abun cikin sauƙi. Mu saɓanin ya yi yawa, ya kamata da a kautar da wayannan abubuwa. Kuma alhamdulillah ana samun sauƙi, ana samun ci gaba da yawa. Dai in ba za ka yi maulidin nan ba, kuskuren yan maulidi dan mutum bai baka daina ce mai baya san annabi. A'a, dan ya ga ba zai ba, laifi yayi ba. Amma dai wanda ya yafi wanda bai ba, ko ba kuma ya dafa abinci ya bayar, ya tara mutane sun yi wa annabi salati, haka ne an haɗa an yi murna. Wani zumuncin ma sai a maulidi yake haɗuwa, wani kaza kaza, duk kaga wanda ya yafi wanda bai ba. Amma wanda bai ba sai a ce baya san annabi. A'a, sai dai in kayi abin da kai ka jawo kanka, ka sawa kanka alami. Haka ne? A to yanzu wanda ya furta da bakinsa ce maulidi, da bakinsa ya faɗa wai kashi ya fi maulidi, yana ta maimaitawa haka, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, ya dinga faɗa. Saboda rashin adalci, ko sunan annabin da yake ciki ka yi wa abin kara, an ce maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ai? Idan da hankali da wani haske na imani, to kasancewar da sunan annabi a ciki sallallahu alaihi wasallama, ka janye, ka janye. To shine abin da ake so a gane. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana afuwa. To za mu kai babi ko ba zai je ba?
نعم. أن أباه ابيضت عيناه.
Mahaifinsa idanunsa ya yi fari, yana ta kama idansa.
لا يبصر بهما شيئا، فنفث رسول الله صلى الله عليه وسلم في عينيه.
Shi fudaiku kenan. Sai baya kallon komai da idan nasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi masa tofiya idaniyarsa.
فأبصر.
Sai ya dinga gani.
فرأيته يدخل الخيط في الإبرة وهو ابن 80.
Allahu akbar. Yace wallahi mahaifina yana ta fara rufe mai ido, idan yayi fari bat. Ya kai ƙara gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya tofi a idan nasa, sai ido ya washe. Ya ce na gan shi yana sa allura, yana sa zare a cikin allura, yana ɗan shekara 80 amma yana iya sa zare a cikin allura saboda ƙarfin ganin idan nasa. Shekara 80 ba. Allahu akbar.
ورمي كلثوم بن الحسين رضي الله عنه.
Eh, an harbi Kulsumu dan Husain, Allah ya yarda da shi.
يوم أحد في نهره.
Ranar yaƙin Uhud aka harbe shi a kirjinsa.
فبصق رسول الله صلى الله عليه وسلم فيه فبرأ.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai tofi a ƙirjin nasa, kibiya aka harba fawa a ƙirjin, ana zara kibiya, Annabi ya tofi, a take warke. Allah ya yarda da su.
ونقل على شجة عبد الله بن أنيس.
Wata fala ya yi tofi A bisa ciwon Abdullahi dan Unais.
نعم، وتفل.
Abdullahi dan Unais ya ji ciwo, aka kashi gurin Annabi sallama, shugaba sallama ya masa tofi.
فلم تمد.
Eh, daga lokacin da Annabi ya masa tofi shikenan ciwon ya kame, bai kuma zubar da ruwa jini ba.
وتفل في عيني علي يوم خيبر.
Yayi tofi a idanun Sayyidi Ali ranar yaƙin Khaibara.
وكان رمدا فأصبح بارئا.
Ya kasance yana ciwon ido da ake ce masa cizara, fa asba bariyan, a take ya warke ranar yaƙin Khaibar. Ce a kira masa Ali, shi za a ba tuta. Lauɗiyan nan rayata gadan, gobe zan ba wannan tutar wani mutumi da yake son Allah da Annabi, Allah yake son sa da Annabi yake son sa. Safiya kowa yana so ya zama shi ya samu wannan darajar. Manzo da sallama safiya tana ya ce ina Aliyu? Allahu akbar. Alhaidarul karrarul farraru. Aka ce ai yana gida. Shugaba ya ce aje a kira shi. Aka ruku hannunsa baya gani. Lafiya? Ya ce a ido ne yake fama da ciwo irin cizara mai kama ido. Shugaba yana zuwa gaban shugaba, Annabi sallama ya mai tofi a ido, a take warki, sallallahu alaihi wasallama.
نعم. ونفث على ضربة بساق سلمة بن الأكوع يوم خيبر فبرئت.
Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tofi a bisa wani sara da aka yi wa Salamatu dan Akwa ranar Khaibara, A makyangamarsa aka sare shi, aka kashi gaban Annabi sallama ya mai tofi, a take warke.
وعلى ساق علي بن الحكم يوم الخندق إذا انكسرت فبرئ مكانه وما نزل عن فرسه.
La ilaha illallah. Eh, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi tofi a makyangyamar Aliyu ɗan Hakamu, karewaye dan uwan Muawiya ɗan Hakamu Salami, karewaye ranar yaƙin Uhudu, aka kawo shi a karye gaban Annabi alaihi salatu wasallam. Yana tashi ranar yaƙin Khandaq, kawai da ya haɗe kafar tasa sai ya tofi, sai ta makale gaba ɗaya, duk ta haɗe kam ta riƙe. Wayannan abubuwan su ake karanta a gurin maulidi. Malam namu nan, Malam Sule, Allah ƙara masa lafiya, shi in ya je a shifan ma kawai ke ja, ba sai ka yi ƙarya ba, ba sai ka haɗu abin da ba a yi ba, ka ta ba da labaran da ba za su shiga ba. Iya wa'annan abubuwan ka ɗiba ka je, an yi tofi a kafar wani, an yi kaza, an warkar da wani, an warkar da wani, ya isa bayanin maulidi. Dama shine asalin dalilin kafa ashfa. Wannan ashfar ta muta da a lungu muke, a lungu gida. To saboda maulidai sun fara yawa, sai muka ga to ya kamata mu tsaya mu kan wani istidadi na shirin zuwa maulidi, saboda za ka je maulidi da yawa kaga an zo an ba mutane suna ta wani irin abubuwa da bai dace ba. Shi maulidin annabi aka ce na annabi ne sallallahu alaihi wasallama, to in aka je bayanin annabi ake yi, ba soke soke ba, ba zage zage ba, ba hayaniya ba, ba habaici ba, ba ƙaryace ƙaryace ba. To shine muka sata muke karantawa a lungu da safe. Malam Abba yana ja ina fassara, wata ba zo ba za a yi ba, haka dai haka dai haka dai. Sai kuma Allah ya sa aka kammala wannan masallaci, sai aka ce a dawo da shi nan, shine ake yin ta. To duk da haka har yanzu wannan niyyar tana nan. Maulidin Annabi sallama kowa wakilin maulidi ne, kowa wakilin maulidi ne. Ko yara an ku suka haɗa maulidi, to ka je ka ɗan yi musu wannan bayanin, ka je ka karanta musu. Ko malaman makarantar daren za su rubuta karatun makaranta, su ɗiba a nan su ringa rubuta wa yara karatun makaranta allo. A nan za a samu karatun makarantar, karatun maulidi ingantacce ma kuwa. Allah ya mana mafaka. Ni san da ina malamin islamiyya, kafin mu daga buzu mu arta ta kare, sanda ina malamin islamiyya, rubutun karatun maulidi na gaskiya ya bambanta da ragowar masu rubutun karatun maulidi. Don ni bana ba da karatu sai na zauna na shirya muhadara cikakkiya, sai na rubuta karatun maulidi. In na kasan muhadara haka nake rubuta. Rashin fikira ce ta da ban tattara karatun a guri ɗaya ba, da yanzu ya zama littafi. Muhadara muke rubuta cikakkiya, amma kamar masu aƙibu kana akwai wasu annan ko ake rubuta wannan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma ba shi yasa sai ka ga karatun ya ba da fa'ida, ya ɗauko hankali. Ina kiran malaman makarantar islamiyya to su ma su ɗauki wannan salam. Allah ya mana muwafaqa.
آمين. نعم، فبرئ مكانه وما نزل عن فرسه.
Eh, bai kuma faɗuwa da kan dokinsa ba tunda annabi ya masa addu'a sallallahu alaihi wasallam.
واشتكى علي بن أبي طالب.
Eh, ma'ana wato sanda ya zo gurin annabi alaihi salamu, ko sakkuwa da kan dokinsa bai iya yi ba. Akan dokin da aka ɗauko shi aka annabi ya masa addu'a, shikenan kuma ya juya, amma a take warke kuma bai kuma faɗuwa ba, lafiya lau yake hawa dokin ya sauka.
نعم، واشتكى علي بن أبي طالب فجعل يدعو، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اشفه أو عافه.
Sayyidina Aliyu dan Abi Dalibin ya taɓa yin rashin lafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga yi masa addu'a, yana Allah ka bashi lafiya, Allah ka yayi masa.
ثم ضربه برجله.
Sannan ya zungure shi da kafarsa.
فما اشتكى ذلك الوجع وجع بعد.
Bai kuma yin wannan rashin lafiyar ba bayan haka. Bayan yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, kuma sai sa kafarsa ya zungure shi. Wani sirrin ne shi ma. Allahu akbar. Allah ya ba mu albarka annabi.
آمين. وقضى أبو جهل يوم بدر يد معوذ
Abuja to Da wata bara zan ba to, amma bara mu gani.
بن عفراء. نعم.
Sai gobe. Da gobe za a shiga fasalin amsuwar addu'ar manzo Allah. To sai mu faɗa anan insha Allah.
وقضى أبو جهل يوم بدر يد معوذ بن عفراء.
Abu Jahalin ya yanke hannun Mu'awwizu ɗan Afra'u ranar yaƙin Badar, ya sare masa hannu.
فجاء يحمل يده.
Sai ya zo da hannun a hannun, sai ce gashi an sare, ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فبصق عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah ya tofi akan hannun da aka sare ɗin.
وألصقها.
Sai ya makala masa hannun.
فلصقت.
Sai ta makalu. Allahu akbar. Hannunsa ya ɗauko Mu'awwizu ɗan Afra'u Abu Jahl ne sare mai hannu ya ka Annabi sallama, ya ce ga hannunsa an sare. Shugaba sallama ya karɓa hannun, ya tofi kawai sai mai da shi ɗab, sai ya makale. Allahu akbar.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Amanan min al-ahwali alimi bizilli su'ali ya
يا خير طبيبي وحاكمي أجرني من النيران
يا خير وصلي على المختار
من آل هاشم
جميع الورى يوم يا أمره شقا. Allah ba mu albarka annabi. Bismillah.